Da farko an ji cewa Shugaba Tinubu ya ce matsalar wutar lantarki ba za ta gyaru dare ɗaya kamar fa'ida ba. Akwai sabuwar fargabar fuskantar matsalar lantarki a Najeriya yayin da masu iskar gas suka katse ayyukansu ba kamfanonin samar da makamashi. Ƙwararrun ma'aikatan bankuna sun zargi CBN akan ƙara taɓarɓarewar ƙarancin kuɗi. Daga ƙetare kwa, wani bam na ƙunar baƙin wake ya kashe ministan Taliban a birnin Kabul.
Dukkan magana mu a wannan rana na cewa komai hasken farin wata, dare abin tsoro ne. Komai
Bai taimaki kansu ba, balle kuma ya taimaki ɗan uwansa ko iyayensa. Saboda haka masu amfani da wannan miyagun ƙwayoyi suna yawan abin nan kamar kamuwa da cututtuka kamar HIV da kuma hawan jini. Ta ina kamuwa da cututtuka na HIV? Akwai kamar waɗanda suke allura, tunda a ciki idan aka akwai waɗanda suke allura na ƙwaya na wannan drug ɗin na miyagun ƙwayoyi suke allura. Ina jin ko a hotuna za a ga gashi nan wani yana soka allura a jijiyarsa, irin ta jijiya. To ta yadda suke kamuwa da wannan shine za ka ga wannan zai karɓa da wannan alluran guda ɗaya, sai ka kamar mutum biyar sun yi, bayan kuma kowa sun cewar ana iya ɗaukar hanya na me yake da suna na allura, tunda ai misali jini ne, sirinji jini ne yana tabawa, ka taba naka jini, ka je ka taba na wancan, sai da sun rarraba ta kusan mutum biyar sun yi amfani da wannan alluran guda ɗaya tallin tal. Saboda haka yana jawo wannan HIV din ga kuma yana jawo hawan jini, saboda masana ilimin lafiya sun tabbatar da cewa yawan shaye-shaye yana ƙara kawo hawan jini a cikin al'umma masu irin wannan shaye-shayen. Sannan kuma illolinsu ga zamantakewa, masu shan ƙwayoyi suna shiga cikin wato halayen tashin hankali, kamar su kasance cikin yin fyaɗe ko fashi da makami da kuma rikicin abin nan kamar cikin gida haka, irin wannan na daba kenan misali. Saboda abin da masana suka bincike suka duba shine duk inda aka ce mutum ya aikata wani babban laifi, to akasari idan ka duba za ka ga ba cikin hankalinsa yake ba, yana cikin wani influence ne na ƙwaya, ma'ana kamar ƙwaya ce ta rinjaye shi, ya zama ma bai da hankali, bai san abin da yake yi ba. Wataƙila ma idan ya gama ya sauka, abin ya ta sauka a kansa, kaga ya zo yana da na sani in har ya fahimci cewar ya aikata wannan laifin da ya aikata. Saboda haka wannan kuskure ne gaskiya ƙwarai da gaske. Shi yasa muke ta ƙara jawo hankalin al'umma, iyaye, su matasan kansu, hukumomi da kamar masarautu mu na gargajiya, iyaye da sauransu, su gane fa wannan abin yana da illoli masu tarin yawa. Saboda idan har aka ci gaba da yi, to mu sani zai zama na al'ummar mu ta zama koma baya, saboda ba za su tsaya su nemi ilimi ba, ba za su tsaya su je kasuwa su yi sana'a ba, su yi kasuwanci ba, za su je su yi aikin hannu su yi sana'a su samu kuɗi ba. To shi kenan sai ga ya jawo mana ma matsaloli har da na tattalin arzikin ƙasa ga baki ɗaya, ba ma na iyalin ba, a'a, na ƙasar ma ga baki ɗaya sai a samu wannan matsala. Saboda haka mutane da yawa da ke amfani da miyagun ƙwayoyi bisa ba sa iya yin aiki mai kyau na ƙwarai, wanda hakan ke rage yawan masu dogaro da kansu a cikin al'umma. Saboda in ka duba ga dukkan waɗanda suke wannan shaye-shaye, za ka samu sai dai kaga suna "Allah kiyaye Alhaji, a dawo lafiya Alhaji." Duk inda ka je zaka gan su, zaka gane su da yanayin su, zaka san cewa da ka gan zaka san cewa lalle waɗannan mutanen suna shaye-shaye. Da ka gan su to sun ya su zaka ga suna yan "Alhaji, Allah dawo lafiya, Allah ya tsare hanya, Allah ya kaza, Allah ya kaza, Alhaji da Allah dan abin nan muke nema." Duk junction din da ka je sai ka ga irin wannan. Saboda me? Saboda influence na wannan shaye-shaye. Tasiri, masha Allah, ina ta tunanin kalmar na manta, kai kuma da yake rani. To alhamdulillah, tasirin shaye-shaye wallahi yana da illa, yana jawo abubuwa masu tarin yawa. Kuma za a ga misali al'umma tana kashe kuɗaɗe masu yawa, kaga kenan, saboda me? Saboda kula da lafiyarsu.
Su matasan.
Su matasan da suka fada ciki, ana kashe kuɗaɗe da yawa daga gwamnati ne, daga kuma al'umma da iyaye da sauransu. To kaga an rage samu, su ba su kawo ƙarin samu ba, sai dai suka kawo raguwa, su kaga sun jawo talauci.
Da yake lokacin nan bai da yawa, ko zan faɗa dalilan da musamman yake sa haddasa su matasan su faɗa waɗannan matsaloli na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi?
To alhamdulillah, dalilan da ke sa matasa fada cikin wannan matsala.
Alhaji Bashir, ai za mu iya cewa kuma sun hada da rashin aikin yi. Matasan da ba sa da aikin yi suna shiga damuwa wanda ke sa su neman nutsuwa daga miyagun ƙwayoyi, a zaton su kenan, saboda suna kamar cewar wannan ƙwaya ita za ta kwantar musu da hankali idan sun sha, wai tana sa su nutsuwa, tana sa su kwanciyar hankali, ba san kuma kashe su take yi ba, haukata su take yi. Saboda haka rashin sana'a ko abin da zai ɗebe musu kewa na sa su shiga wannan ɗabi'a. Shi yasa ake ta ba da shawara ko muke ba da shawarwari ya zama lalle iyaye sun kula da yaransu wajen neman musu abin yi daga makaranta su tafi kasuwa, ko kuma ko da ɗan bol ɗin nan ne da ake yi, in ma babu ranakun da babu islamiyya kenan, an dawo daga boko ranar da ba islamiyya, to yaro ya dan je ya dan yi wasa ba laifi ba ne. Ma'ana dai ya zama ya shagaltu da wani abu da yake yi, to wannan gaskiya yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sai kuma na biyu, akwai kamar tasirin abokai. Matasa suna yawan kallon abokansu domin samun karbuwa. Idan abokai suna amfani da miyagun ƙwayoyi, akwai yiwuwar su ma za su iya koyi. Dalili shine wani zai ga kamar cewa ai burgewa ce, ko kuma ci gaba ne, ko kuma wani gayu ne, ko kuma wata isa ce, ai wane yana yi, to shikenan sai ga kamar cewar idan shi bai yi ba, to zai ga kamar wani koma baya ne, shi ba za a ɗauke shi dan gaye ba, ba za a ɗauke shi wayayye ba. To wannan ma influence, tasiri kenan ko tasirin abokai tabbas yana ƙara taimakon yara wajen wannan shaye-shayen. Sai kuma rashin tarbiyya. Iyaye da ba sa kula da tarbiyyar 'ya'yansu suna ba wa yara damar fadawa cikin wannan ɗabi'a. Ma'ana rashin wayar da wato kan yara kan illolin shan ƙwayoyi na daga cikin matsalolin da suke ƙara jefa su cikin wannan yanayi na shaye-shaye. To dole ne kenan kaga iyaye su tashi su nuna wa yara fa ga abubuwan da wannan ƙwaya, miyagun ƙwayoyi suke jawowa, suna haukatar da mutum, mutum ba zai ci gaba ba. Duk inda kaga wanda yake irin wannan shaye-shayen, za ka gan shi cikin ƙazanta, za ka gan shi bai je makaranta ba, bai je kasuwa ba, kullum suna yana roƙo. To in kana gaya wa yaranka irin waɗannan abubuwan, zai taimaka, saboda san cewar ai ba za su so a ce sun zama masu roƙo ba, ba za su so a ce ba su je makaranta ba, ba za su so a ce sun zama manyan 'yan kasuwa shakai wanda za su zo suna wucewa manyan motoci ana musu a dawo lafiya alhaji ba. Abin da muke ba shawara shine, kai da ka zama kana irin wannan, wanne ka zaɓa? Ko ka fi so kai ana gaishe ka, ko kuma kai ka fi so kana gaisarwa, ko kuma ka je kana dako kana abin da ba shi ne ba misali. Saboda haka dole ne lalle iyaye sai sun tashi. Sai kuma kamar tasirin kafofin sadarwa, musamman wannan social media din na zamani. Yawancin fina-finai da shafukan sada zumunta suna nuna miyagun ƙwayoyi a matsayin nishaɗi wanda ke jawo wato matasa shiga wannan halin, ko kuma su ga wani dan bol shi ma ai a ce yana shaye-shaye, ko kuma wani actor na film shi ma ga irin abin da yake sha, to shikenan sai yara su koyi da shi, su ce su ma za su yi, saboda ya zama shine kamar wani model ɗin su, wani abin koyin su kenan, saboda sha'awarsu da suke yi. Sai kuma kamar matsalolin zamantakewa, rashin ilimi, talauci da rikice-rikicen al'umma suna taka rawa wajen jefa matasa cikin wannan ɗabi'a. Duk waɗannan dalilan suna jawo damuwa kuma suna buƙatar kulawar gaggawa ƙwarai da gaske, Malam Bashir.
To masu daga nan mita 93.1 Arewa Radio Kijimta da Ambassador Abdullahi Bakoji Adamu, shugaban wata ƙungiya take fafutukarwa da kan al'umma kan illoli na shaye-shaye da kuma yadda za a magance su. Kuma kun ji shimfiɗar da ya musamman na bayani akan ƙungiyar su da illoli da kuma hanyoyi ko abubuwan da suke haifarwa, musamman su al'umma ko matasa su fada cikin waɗannan dalilai kenan da ke sa matasa su fada cikin shan miyagun ƙwayoyi, da kuma shawari da ɗan baya taƙaice. Ka manta cewa Action Aid Najeriya su suke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako wannan shiri kenan, wanda kuma jima kaɗan za mu buɗe layukan wasu masu sauran shigo musamman don su ba da gudunmawa. Abdullahi Kuji, mu kan ga abu na gaba wanda daga jima sai mu buɗe layukan waya, wato mu kalli ta yaya wannan matsala musamman ke tasiri ga ci gaban al'umma, musamman wajen zaman lafiya da kuma tsaro.
To ai kaga Malam Bashir, matsalar shan miyagun ƙwayoyi wato tana lalata zaman lafiya da tsaro a cikin al'umma ta hanyoyi da dama. Na farko, Tasiri ga tsaro.
Magaggauta ne. Lokacin.
To masu amfani da miyagun ƙwayoyi suna fadawa cikin laifuka kamar fashi da fyaɗe wanda ke jawo wato tashin hankali a cikin al'umma.
aikin da ƙungiyar
Sannan rikicin cikin gida da tashin hankali tsakanin matasa shi ma na tasowa daga wannan ɗabi'a ta shaye-shaye. Saboda haka akwai kuma tasiri ga al'umma. Iyaye suna rasa yara.
Kamar misali makarantu suna rasa ɗalibai da kuma wato asarar ma'aikata masu kishin aikin, masu yin aiki na gaskiya. Ma'ana iyaye suka rasa yaransu saboda ba za su amfana da su ba, sannan kuma makarantu suka rasa ɗalibai saboda sun koma wannan mu'amala abin nan harka ta shaye-shaye. Saboda haka miyagun ƙwayoyi suna haddasa wato rushewar zamantakewa da yawaitar matsaloli a cikin al'umma, Malam Bashir. Sai kuma kamar tasiri ga tattalin arziki, al'umma tana kashe kuɗaɗe masu yawa wajen kula da waɗanda ke fama da cututtuka da miyagun ƙwayoyi ke haifarwa. Tunda ai za ga misali yanzu kamar a jihar Kano da muke ciki, misali an buɗe wajen rehabilitation center na Kiru da ina da ina, ga su da gurare da yawa wanda aka buɗe. Kaga wannan duk kuɗi aka kashe, illa a ce babu irin waɗannan mutane masu shaye-shaye, kaga da ba a kashe wannan kuɗi an gina wannan ba, watakila sai dai a gina wani gurin na daban. Sannan magungunan da suke sha da iyayensu da kuma al'umma suke taimakawa suke saya wajen su dawo cikin hayyacinsu, kaga duk zai jawo talauci, ba alheri zai kawo ba. Sannan kuma su din a karan kansu ba sa zuwa su nemo kuɗin balle su ƙara wa tattalin arzikin gidajensu da unguwanninsu da garuruwansu da ƙasashensu ya haɓaka, sai dai kullum ya ta rushewa ya ta ƙasa, sakamakon ba za su yi aiki mai kyau ba, ba za su je makaranta ba, ba za su yi wata sana'a ta ƙwarai ba. Gashi nan dai abubuwa da yawa da Bashir ka sa ta sauri sauri saboda yanayin lokaci, minti 30 ya yi kaɗan, ya kamata su ɗauki nauyin awa 1, Malam Bashir.
Insha Allah, insha Allah. Amma wani abu da ka lissafa da ake ƙungiya take yi na ganin an samu wannan nasara?
Kamar magance abubuwa da misali, to a ƙungiyar mu lalle tana gudanar da ayyuka da dama don magance matsalar shan miyagun ƙwayoyi. Waɗannan ayyuka kusan haɗar da kamar misali a shirye-shiryen wayar da kai. Mun shirya tarurruka a makarantu, masallatai da gidajen rediyo don ilmantar da mutane kan illolin miyagun ƙwayoyi. Sannan sai taimakawa masu shiga ɗabi'ar wannan shaye-shaye. Muna haɗin gwiwa da cibiyoyin kamar gyaran hali don taimakawa waɗanda suka fada cikin wannan matsala su dawo kan. Kamar ƙarfafa sana'o'i, muna fara horar da matasa kan sana'o'in hannu kamar ɗinki, aikin kafinta da sauransu don su samu abin da za su dogara da kansu, wanda kuma tabbas waɗannan kowa ya sani za su taimaka ƙwarai da gaske idan har yaran suka karɓi wannan. Kuma alhamdulillah a wasu gurare mukan samu wannan nasara da taimakon sauran ƙungiyoyi da kuma masu hannu da shuni wanda su ma suke ba da tasu gudumawar, ba don kuma sai don a gudu tare kuma a tsira tare, kamar yadda Hausawa suke faɗi.
Wani kira da ake da shi ga al'umma?
To kira ba zai wuce kamar misali muna kira ga dukkanin mutane sani cewar wannan harkar shaye-shaye ba abu ne wanda yake kan mutum ɗaya ba, a'a, abu ne wanda wato ya shafi kowa da kowa. Saboda idan al'umma ta ɓaci ta lalace da wannan al'amari na shaye-shaye, to mu sani cewar fa abin zai shafi kowa. Yanzu a kwana-kwanan nan a wajen kasuwar Rimi, ai an ji labarin abubuwan da suka faru wanda 'yan daba, wanda kuma kowa ya sani wannan mu'amala ta shaye-shaye ita ce ta jawo wannan matsala. Saboda haka an rasa rayuka kusan kwana 2 zuwa 3, kullum sai an ji an rasa rayukan al'umma, wanda ran mutum ɗaya rai yana da matuƙar daraja, Malam Bashir. Saboda haka idan al'umma ta tashi tsaye muka haɗa hannu da ƙarfe ne ake cewa, ƙarfi da ƙarfe, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, insha Allah za mu yi nasara. Kuma mu sani cewar kamar harkar tsaro ne, ba ta mutum ɗaya ba ne, na kowa da kowa ne. Saboda kowa wannan al'amari yana shafansa, yana damunsa. Idan kai ka ce misali ɗanka baya yi, ko ɗan uwanka baya yi, ko ƙaninka baya yi, ko wani danginka baya yi, ko wani naka na kusa da kai baya yi, to ka sani fa. Ko kuma misali wani ma zai ce ai ni na san maganin su, irin masu kuɗin mu misali wanda suke da jahilcin rayuwa, za su ce ai na san maganin su, da ka fito in dai kana dan musu isani, kana dan ba su ni dan eya ne ɗin nan, to shikenan kai nasu ne, ba za su taba ka ba, ba za su cutar da kai ba. To ina yawan ba da misali, Malam Bashir, ga masu irin wannan tunanin a cikin al'ummar mu ko masu kuɗin mu da suke irin wannan tunanin, su sani cewar bai daɗe ba, bai kai wata 3 ko 4 ko 5 ba, a dai cikin wannan shekara da take shirin fita, aka yi wani yaro da ya samu mahaifinsa ya kashe, ya ce wai yana ƙaunarsa ce saboda ya tabbatar idan ya kashe shi aljanna zai tafi.
Sakamakon shaye-shaye.
Sakamakon shaye-shaye. Saboda haka sai ga duniyar ai wahala baban yake sha, saboda haka gwanda ya kashe baban, baban ya tafi aljanna. Wallahi a jihar Kano aka yi wannan abun, ina jin labarai, kowa ya san wannan labarin, wanda ya kashe Laifinsa kuma ga dalilin da ya faɗa. Me ya jawo haka? Saboda yana ƙaunarsa. To shi yasa muke ba wa su wa'annan irin masu kuɗin da suke ga cewar kamar ai muna da dabara, idan mun fito suna a dawo lafiya alhaji, alhaji na mutumin kirki, to shikenan, alhamdulillah, an zo gurin Malam Bashir. Kirkin nan naka, to wata ran zai zo ya kashe ka, ya ce saboda ya kai shi yana ƙaunar ka domin ka tafi aljanna ka samu hutu, wannan duniyar gidan wahala ne, sai ya kashe ka. Kaga ba wanda yake so a kashe shi.
Na bari mu like waya so masu ba da gudunmawa.
Babu.